Rayuwa ba ta zama rayuwa inda a cikinta ba mimun.
Rayuwa ba ta zama rayuwa inda a cikinta ba mimun.
Rayuwa ba ta zama rayuwa inda a cikinta ba mimun.
Rayuwa ba ta zama rayuwa inda a cikinta ba mimun.
Da Allah ƙadiri wahidun sarki guda ɗaya samadun masani na rabbuna ahadun shi kaɗai ne kwalli kwalwetiran bai da ɗa baya riƙon mar'atun shi na sanya masanin mimun.
Rayuwa ba ta zama rayuwa inda a cikinta ba mimun.
Salati rabbu mai maita gurin limamin halitta fiyayyen masu mabauta shugaban nan mai yawan kyauta ga marayu ya zamo gata shi kaɗai ne masanin alifun.
Rayuwa ba ta zama rayuwa inda a cikinta ba mimun.
Ciki kasa da alaye rabbi sa da duka mataye ashabu ba su tawaye da umarnin wanda bai tauye haƙƙin maza da mataye mai suna mimha'un dalun.
Rayuwa ba ta zama rayuwa inda a cikinta ba mimun.
In gahi da auliya ullati jana har da ba zalla in saka har da mai faila mai yabo gurin nabiyulla da maluman mu kaf jumla rayuwar mu sun zamo zinatun.
Rayuwa ba ta zama rayuwa inda a cikinta ba mimun.
Allah na sanya kaina ƙasa ƙirjina ilimi ya cusa hikima da basira a dasa ai mun ado da ikhlasa darajar angogon Hafsa dan kansa ne zan yi wa batun.
Rayuwa ba ta zama rayuwa inda a cikinta ba mimun.
Bayan gaisuwa na gama ‘yan uwa ina yi muku sallama yabo zan yi wa mai girma na ɗau harafin nan ne nama na yi nazari kansa kuma na gane ya haɗo khairun.
Rayuwa ba ta zama rayuwa inda a cikinta ba mimun.
Assalamu alaika ya shugaba Muhammadu Mustapha jagaba mahi munhamin na ya mujtaba yabanka nake so in kattaba arafin min ɗinka ce na duba na gane ta zamo azimun.
Rayuwa ba ta zama rayuwa inda a cikinta ba mimun.
Na gane rayuwa babu shi harafin to babu numfashi zauna ɗan uwa in yi ma fashin bakin ka gane sirrin shi don ka kana ganin kimar shi harafin da ɗaha mai sunan.
Rayuwa ba ta zama rayuwa inda a cikinta ba mimun.
Masana sun ce da mu duniya da'ira ce ‘yan uwa ko jiya ‘yan uwa na to musa kwanya da'ira ba min bace gaskiya ita ce mana babu ja yayya harafin sunansa ne Ahmadu.
Rayuwa ba ta zama rayuwa inda a cikinta ba mimun.
Mutum ne ko kuma dabba kaunan mu in mun duba mimu ne duka babu ta ba bakin mu mai yawai ta zuba mukan hancin mu ba fargaba da idanuwan mu duk mimun.
Rayuwa ba ta zama rayuwa inda a cikinta ba mimun.
Kaga ƙirar mahalittar ka da aka yo cikin babarka cikin mim aka sanya ka abincin ruwa ana baka daga mintata zuwa taka ikon Allahu mai ha'un.
Rayuwa ba ta zama rayuwa inda a cikinta ba mimun.
Fitar kama ya haɗan uwa cikin mace kake fitowa a shayar da kai nonon uwa nan ma mim jaye ce kuwa ikon Allahu mai kowa sarki guda ɗaya ahadun.
Rayuwa ba ta zama rayuwa inda a cikinta ba mimun.
Shigar ciki kafin ta yi 40 40 ake sauyi nuɗufa muduga ake juyi alaƙa ikon samai bayi sarki guda ɗaya buwayi godiya muke yi mahawitiran.
Rayuwa ba ta zama rayuwa inda a cikinta ba mimun.
Na ga dukkanin abin mahawa babur ne ko kolon lahawa mota dangi ba sa zuwa ko ina ba sa iya motsa hawa ba taya ni ko ina cewa tahir ma ta zamo mimun.
Rayuwa ba ta zama rayuwa inda a cikinta ba mimun.
Motar kuma Ƙara duba ta mimun jaye ce sitiyarin ta ƙofa za a buɗe ta, sai a rubuta mim da ku barta, a buɗe ko a kulle ta, mimun ke ce da duk sirrin.
Rayuwa ba ta zama rayuwa inda a cikinta ba mimun.
Taurari ma wata rana mimun jaye ne abokaina da yawa sunan abin sona da min cikinsu dangina Mukhtar Muntaka gwanina Mahamud Ahmadu Mamun.
Rayuwa ba ta zama rayuwa inda a cikinta ba mimun.
Muduba kalmar jamilu da ilmu almalu almulku har alkamalu kalamu misbahu kad jammalu bilmimin cikin Sahalu sannan ga kalmar ma'un.
Rayuwa ba ta zama rayuwa inda a cikinta ba mimun.
Abinda nake so mu gane cewa Mukhtar dai babba ne, batun asararu ƙarshe ne, mumiddil kauni takensa ne, a komai mu gane girmansa ne, shine najamun shine Kamarun.
Rayuwa ba ta zama rayuwa inda a cikinta ba mimun.
Shine abun nufi da shamsu, ƙaunarsa ce uwar kuɗinsu, auliya uka fi kwatansu, suna rasa ce fitilarsu, a kansa suke rubutunsu, lamarin ka ya zamo azimun.
Rayuwa ba ta zama rayuwa inda a cikinta ba mimun.
Fitahul khair sunan ka mahil kufuri a gaishe ka, rayuwa a yi ba lamarinka, mai yin haka lallai ya hauka, tsira kawai a gano ka in an ƙi ko a je narun.
Rayuwa ba ta zama rayuwa inda a cikinta ba mimun.
Agun maluman lissafi 40 ce min ba haufi, cikarsa hakan ko Nazifi ya fara kira a bar tsafi, Khadijatu kakar sharifi ta aure shi tana mimun.
Rayuwa ba ta zama rayuwa inda a cikinta ba mimun.
Sauran harufan sunansa sirka cikinsu an sassa, ita faukuri ka gano sa, natsu sosai karkasa wasa, don rabbi na kishinsa ɗan uwa kar ka zan mai yin musu.
Rayuwa ba ta zama rayuwa inda a cikinta ba mimun.
A nan nake nufi in tsaya ma'ana in sanyo aya, surrukan sun fi haka kujiya, ni rauni ne da magajiya, sun da bai bai mini zuciya, ƙarshe in ce da ku afuwan.
Rayuwa ba ta zama rayuwa inda a cikinta ba mimun.
Mai yabo agun ɗa shugaba ƙolo ne in ba ku gane ba, a zauren ɗan Usman Baba, shayabo ne ban ɓoye ba, ɗan Kaduna ba Zariya ba, Siraja ɗan gidan Ahmadu.
Rayuwa ba ta zama rayuwa inda a cikinta ba mimun.
Salati ya rabbi har salami ƙara wa Muhammadu imami, shugaban nan mai yawan mukami, mai birnin Baitul Harami. Alayen Mustapha Karimi adadin ya zarce azimun.
Rayuwa ba ta zama rayuwa inda a cikinta ba mimun.
الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وشفينا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Kun saurari wannan kasida daga bakin ɗan uwanku Siraj Ahmad Shayabo daga Jama'atu Shu'ara al-Islam wa Anami jihar Kaduna. Domin neman ƙarin bayani sai a kira wannan namba waya 07061120035.